Assalamu alaikum. To, yau ga abin farin ciki wa ga masu mining Pi-Lite wadda suke bibiye da ni. Za su ga bidiyoyi da na yi na yadda ake rijista na Pi-Lite Network da kuma yadda ake mining nashi. So dai Pi-Lite sun yi yunƙuri, sun ƙara matsawa wurin ganin sun tabbatar da project nasu ya zama mai kyau, inda suka buɗe store wanda ya zamto kaman PiChain Mall. To amma shi wannan sunan shi ba PiChain Mall bane, sunan shi wannan shi suna ce masa e-store sunan shi. To wannan e-store ɗin yana nan kaman PiChain Mall ne, wuri ne wanda mutum zai je da shi da coins nashi na Pi-Lite ya yi kasuwan, ya yi wato ainihin yi kasuwa ko ya yi odan kaya daga wannan cikin e-store ɗin nasu, daga inda wato ainihin a ko ina yake a duniya zai shiga wannan wuri ya yi odan kaya, kuma kayan zai isa har inda yake. Wadda wanzu wannan e-store ɗin insha Allahu a New Year da mu shiga January zai fara aiki. So sun sauke app ɗin, yanzu haka nan yana cikin Play Store ga wadda suke mining na Pi-Lite. To sai su shiga cikin shi wato ainihin Play Store, su je sai su yi downloading nashi, za su ga wato ainihin sunan shi e-store, wadda a ƙasan wannan video ɗin wurin description za mu saka a referral code da kuma shi sunan abun, wadda ko da in case mutum bai ya je cikin Play Store bai samu ba ko kuma ya samu app ɗin suna da yawa, to za mu saka referral code namu ko kuma ce referral link wadda mutum zai yi amfani da shi kai tsaye zai ɗauke shi kai cikin Play Store nashi ya je downloading ko kuma akan browser nashi. So daga farko dai mutum ya sauke app ɗin a cikin wayan shi, zai shiga cikin app ɗin kamar haka. Wadda mutum ya shiga, ku yi haƙuri, page na riga na fara shigowa options ɗin. A gefen nan wurin za ku ga wuri haka mai ɗan layuka guda uku a kwance. To mutum ya danna wurin shine zai kawo shi wannan page nan haka. So tunda ba mu da account da su yanzu za mu yi register. Mutum sai ya yi register da su tukuna shine zai samu damar da zai odan kaya. So sai mutum sai ya danna wannan wurin login. Mutum yana dannawa zai kawo shi wuri kamar haka. So in mutum yana da account da su, kai tsaye number wayansa da password nashi zai saka a nan wurin. To amma tunda ba mu da account da su, abin da za mu yi sai mutum sai ya sauko ƙasa nan wurin, sai ya danna wannan wurin "not registered yet" ɗin nan, sai mutum sai ya danna. Yana dannawa za su kawo shi inda zai saka number wayan shi. Su rijistan da number waya ake. To sai mutum ya yi amfani da number wayansa wadda yake son zai yi rijista na shi wannan e-store ɗin da shi. To muka saka number wayan mu muka danna next, akwai wani code da za su turo mana wadda za ku gani kamar haka. Gashi nan suna ce mana, gashi nan sun turo mana OTP. Suka ce mana "Please enter OTP sent via SMS on wannan number wayan namu." To duk wanda ya haka shi ma za su turo masa nambobi OTP guda shida ta na wato ainihin number wayansa da yake rijista da shi a wannan lokacin. To sai ya ɗauko wannan ya copy wannan nambobin da suka turo masa, sai ya zo sai ya saka a nan. Yana sakawa sai ya danna wannan wurin verify. Yana danna wannan wurin verify za su kawo shi pejin da zai yi rijista ya saka bayanansa. To abin da mutum zai yi a nan wurin shine nan ana son mutum ya saka asalin sunan shi, normal sunan shi wanda ya buɗe Pi-Lite da shi, sunan shi da sunan mahaifi. Nan mutum ya yi amfani da email nashi na wanda ya buɗe wannan mining na Pi-Lite ɗin. Nan mutum ya saka number wayansa wanda ya yi amfani da shi wurin buɗe wannan Pi-Lite ɗin. Sannan nan mutum sai ya sauko sai ya danna ya duba sunan ƙasarsa a duk inda yake a faɗin duniya sai ya saka. To nan wurin zip code ɗin nan mutum ya tabbatar da ya yi amfani da zip code na garinsu saboda delivering na kaya. In an ɗauko kaya a san ina za a kawo maka shi. So da haka mutum sai ya je ya shiga wato ainihin kafin ma mutum ya fara wannan rijista ɗin, yana da kyau in mutum bai san zip code na ƙasansa ba ko na garinsu ba, ya shiga cikin Google ya je ya searching na zip code na inda yake ko local government nashi ko kuma state nashi. In suka bashi, in ya so in ya zo wurin rijista kun ga cikin sauƙi sai ya saka zip code nashi. Nan sai mutum ya saka address nashi. Address ɗin nan kuma ana son mutum ya yi amfani da address na wato ainihin anguwanku ko kuma wards naku ana son ka yi amfani da shi domin delivering kaya. So mutum ya saka wannan sai ya zo ya wato ainihin a nan wurin mutum zai danna ƙasa ne wadda zai in ka danna ƙasa zai baka sauran bayanan inda za ka zo ka wato ainihin cikata. So nan wurin in kama misali a ce mutum ya yi connecting na wayan shi da Google ɗin da yake kan wayansa da map nashi na kan wayan shi, in mutum ya yi connecting nasu, to no need ya saka address na wancan wurin da muka wuce ɗin. Mutum zai iya yi update your location a nan wurin, mutum zai iya updating nashi ya yi connecting nashi da map na area da ya yi connecting kenan. In kuma mutum bai yi ba ma in yayi wancan na farkon ya wadatar. To a nan mutum zai zo ya saka password ne. Wannan password ɗin kamar yadda kuka sani.
Ana amfani da wato ainihin suna ne da kuma wani symbol hakan nan da wato ainihin number waya. Normal da yadda dai muke buɗe password mai ƙarfi wadda 'yan kutse ba za su iya gane wani irin password muka buɗe da shi ba. To a nan wurin gashi nan suka ce referral code. To za mu ba wa mutane referral code a ƙasan wannan video ɗin, sai mutum sai ya ɗauka sai ya saka shi a na wannan wurin. So mutum yana saka wannan referral code a wannan wurin, babu abin da ya saura masa shine sai ya zo sai ya danna wannan wurin submit ɗin. Mutum ya gama komai. Bayan mutum ya duba komai nashi ya yi shi daidai, daga abin da ya shafi suna, email, number waya, ƙasa, zip code, address da password, ka duba komai ka yi daidai, sannan ka saka referral code naka, sai mutum sai ya zo ya danna wannan wurin submit. Yana danna submit, za su ɗauke shi sai su dawo da shi cikin store nasu. To kun ga inda store nasu yake, gashi nan, abin da ya shafi ɓangaren kayan maza, ga kayan mata, ga kayan yara, ga kuma Apple product. Wannan Apple product sun abin da ya haɗa da su wayoyi ne, kwamfuta ne, abubuwa da yawa dai mutum ya shiga zai zo ya same shi. Kun ga sunan shi nan a nan wurin, ga sunan app ɗin nan, Pilot Shop ɗin nan. To gashi nan, ga ɓangarori da yawa, abubuwa dai wadda sai wadda ya gani, wadda ya rijista da su. So in kuma mutum yana so ya gane cewa rijistansa ya yi, abin da zai yi sai ya zo sai danna wannan wurin. Yana dannawa zai buɗe masa page a nan. To kun ga sunan wanda aka buɗe masa account, ga sunan shi, ga kuma wato ainihin kaman ID nashi na wannan abun, ga kuma balance wallet nashi na Pilot nashi 0.00. So ga abubuwan yadda suke, ga profile, ga wurin canjin password, ga wurin balance naka da aka je ka duba, ga track order wanda in an kayi order kaya zaka duba ka gani ƙasa kayanka yana ina, in ana shipping nashi tahowa kayan yana ina. Ga wurin chat, wannan wuri ne wadda wato ainihin inda ka je wurin yin order kaya. Ga wurin notification, wurin sako, ga home kuma wanda in ka danna shi ne zai dawo da kai wato ainihin cikin fiskan nan wurin. So abubuwan dai ga sunan nan gwanin sha'awa. Ga kuma inda zaka je ka yi magana da su in mutum yana da ƙorafi na damuwa da yake da shi a ɓangaren abin da ya shafi order da ya yi ko kuma wani abu makamancin wannan. So dai yadda ake rijista na wato menene e-store. E-store yana nan a cikin Play Store. Wuri ne wadda na ce muku Pilot sun buɗe, wato ainihin store ne na online wadda mutum zai sayi kaya da Pilot coins nashi. Dan faɗa muku dama mutanen nan ba su zo da wasa ba. Project nasu kuma mai ƙarfi ne wadda sun zo su yi shi da gasken gaske. To Allah Ubangiji ya samu dace.